Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Ci gaban littafin Daren Aurena. A shirinmu da ya gabata mun ji inda a cikin awa ɗaya 'yan uwa da abokan arziki suka cika asibitin suna yi musu jajen abin da ya faru da Safwan ɗin har wajen ƙarfe 2, sannan kowa ya fara watsewa. Khalid ne ya fito daga cikin asibitin da gudu ya nufo gurin da Safuna suke yana cewa, "Momi, ki zo ki gani, Abba ya tashi ya mun magana ma." Ai Safuna bata jira Khalid ya ƙarasa faɗar maganar ba, ta nufi cikin asibitin da gudu, mama da Khalid suna biye da ita. Ɗakin da Safwan ɗin yake ta nufa, ta tarar da shi yana zaune ya jingina da ƙarfen jikin gadon, idanuwansa suna kallon ƙofar shigowar, an manne masa goshinsa da bandage, ga ƙafafuwansa duka biyun manne, da alama karaya ya samu a dukkan ƙafafuwan nasa. Kuka ta fashe da shi lokacin da ta ƙarasa kusa da shi. Hannunsa ya saka yana goge mata hawayen fuskarta yana murmushi. "Me ya faru ne ruhina? Ya kamata ki daina kukan nan haka. Kin gani lafiya ta ƙalau, babu abin da ya same ni." "A'a, ba gaskiya ba ne, gashi nan goshinka da ƙafafuwanka nan sun samu karaya, za ka ce min kana lafiya? Ba gaskiya ba ne, na shiga uku." Ta faɗa tana ci gaba da kuka. "Baki shiga uku ba Safuna, saboda ruhinki yana lafiya. Zan iya yin tafiya sosai tunda kina kusa da ni. Ke ce ƙafafuwana, na san ba za ki bari in ji cewa na samu karaya ba." Hafsa jin irin yadda Safwan ɗin yake yi wa Safuna ya manta da akwai wata Hafsa a ɗakin. Ta nufi hanyar fita daga ɗakin, har ta buɗe ƙofar ta ji muryar Safwan kamar daga sama yana cewa, "Ina za ki je ne kuma zuciyata? Dawo nan, ina buƙatar ki kusa da ni." Hafsa dawowa ta yi ta zauna bakin gadon. Abu, Abba da kuma Mama fita suka yi daga ɗakin ganin Safwan ɗin ya farfaɗo. Hira suka yi ta yi abin ban sha'awa, domin kuwa Safwan haka yake buƙata ya haɗa kansu tun kafin ɗaura musu aure da Hafsa. Ɓangaren Jabir da Tima, fitowarta daga wanka kenan ɗaure da tawul a ƙirjinta wanda ko cinyarta bai ƙarasa ba. Jabir ya turo ƙofar ɗakin ya shigo yana rera waƙar gwarzon mawaƙinsa Omale. Tsayawa ya cak ya ƙura wa Tima ido yana kallonta daga farko har ƙarshe, gaba ɗaya ya ji wata iriyar muguwar sha'awarta lokaci ɗaya. Rabon da ya kwanta da Tima tun ranar da ba ta da lafiya ya samu ya yi mata ta ƙarfi, bai ƙara kusantar ta ba. Tima kuwa bata ko kalli inda yake ba, ta nufi durowa tana tafiya jikinta yana rawa, sai ka yi tunanin tana sane take yin rawa da jikin nata, amma ko ɗaya ita bata san ma tana yi ba. Wata doguwar riga ta ɗauko blue color. Juyowar nan da za ta yi sai ta yi ido biyu da Jabir ya ƙura mata ido, haushi da takaici suka kama ta. "To kai kuma menene kake kallo na kamar wani maye?" Murmushinsu irin na cikakkun 'yan bariki ya yi mata sannan ya ce, "Ina kallon kayan daɗi ne." Wata uwar harara ta yi masa sannan ta ce, "To ta Allah ba taka ba, kuma nan gani nan bari, sai dai kallo da ido. Ƙara ma na saka kayana domin maye irinka sai ka saka min ciwon jiki." Wata iriyar mahaukaciyar dariya bushe da ita yana cewa, "Haba yarinya, wallahi baki isa ba. Yadda kika tayar min da sha'awa, wallahi yau sai kin biya min buƙatata. To sai mu gani idan za ka min dole, kuma wallahi Jabir ka kiyaye ni, baka isa ka min komai ba wallahi, kwalelan kare da hantar kura." Ta yi magana tare da ƙoƙarin saka rigar. Bata ankara ba ta ji ya fusge rigar ya yi wurgi da ita, ya jawo ta jikin shi yana ƙoƙarin cire mata tawul ɗin. Nan fa suka shiga kokawa, tana kai masa duka da ƙoƙarin kai masa cizo a kafaɗa. Ya kama bakinta ya saka 'yan yatsunsa guda biyu ya matse bakin da ƙarfi har sai da ta fara ƙara. Allah ya taimake ta ta taddage ta kai wa ƙirjinsa wani irin hauri da gwiwar hannunta. Ya yi saurin cika ta tare da dafa ƙirji. Ta ɗauki hijabin sallanta tana ƙoƙarin sakawa, ya fusge tawul ɗin tare da fusge hijab ɗin, ya yi wurgi da shi ya rage babu komai a jikinta. Jawo ta ya cikin zafin nama ya kwantar da ita akan gadon, ya kama lips ɗinta yana tsotsa, hawaye ne suka shiga zubowa daga cikin idonta. Da ƙyar ta samu ya saki bakin yana ƙoƙarin saka bakinsa a ƙirjinta, ta shiga bashi haƙuri. "Don Allah Jabir, ka yi haƙuri ka ƙyale ni, ba na sallah fa, ai ko zakka ne ba kya yi, yau sai kin san wa kika taɓa. Wallahi na yi maka alƙawarin ko me kake so zan yi maka. Don Allah ka bar ni." Tsaki ya ja tare da cewa, "Sai kuma ki." Haka ya shiga tsotsarta ta ko'ina har sai da ya biya buƙatarsa, duk da cewa Tima ba ta sallah. Haka ya shiga wanka ya fito ya shirya cikin wasu shegun riga da wando waɗanda da su gwara babu, ya fita zuwa kulab domin jiya ya yi sababbin kamu. Ita kuwa Tima haka ta tashi ta shiga wanka ta fito ta ɗauki doguwar riga ta saka.
Ta koma kan gadon ta kwanta tana ƙara jin haushin Jabir ɗin tare da tsine masa har bacci ya ɗauke ta. Ɓangaren gidan Hajiya Mama, kamar yadda suka Dijatullahi suka ce za su je gurin Anti Murja, sun gama shiryawa sai Hafsa ta kirawo Shahida. Tana faɗa musu cewa Yaya Safwan ya yi hatsari kuma tana tunanin mutuwa yayi. Wannan dalilin yasa suka ɗaga zuwa gurin Anti Murja domin ba za su iya tafiya ba tare da Hafsa ba. Zama suka yi jungun-jungun suna taya ‘'yar uwar tasu baƙin cikin rashin masoyin nata. Ba a fi awa 2 ba sai ga Hafsa ta sake kiran Shahida tana faɗa musu ya Safwan ɗin bai mutu ba. Yanzu haka ma suna asibiti, amma fa da dukkan alamu ya samu mummunan rauni. Sun ji daɗin da Safwan ɗin bai mutu ba, haka suka bar shi a zuwan idan Safwan ɗin sun koma gida sai su je su duba shi. Nihal kuwa kwanan yau da kewar mijinta ta tashi, don haka ta ji cewar Safwan bai mutu ba. Haka ta faki idon su Shahida ta shige bedroom ɗin Hajiya Mama. Ta kira nambar da Salis ɗin ya kirawo ta jiya da ta yi ringin ɗaya biyu ta ɗaga wayar tare da yin sallama. Dama Salis ya faɗa mata cewa a ran wayar Dr. Sadiya ya yi, don haka Nihal ta amsa mata sallamar tare da cewa, "Ina wuni doctor?" "Lafiya alhamdulillah, da wa nake magana?" Murmushi Nihal ta yi sannan ta ce, "Nihal ce matar Salis wanda ya ari wayar ki jiya." "Oh, na gane, ya kike?" Nihal cike da ƙosawa ta ce, "Lafiya alhamdulillah. Don Allah za ki iya haɗa ni da bebin bebi?" Murmushi Dr. Sadiya ta yi tare da cewa, "Me zai hana bebin bebi?" Wani irin ƙayataccen murmushi Nihal ta yi tare da cewa, "To na gode, amma idan mama tana nan kawai ki san dabarar da zaki, don Allah ko muryarsa ne na ci, don na san ba za ta bari mu yi waya ba." Ta yi maganar cikin muryar kuka, hawaye ne suka zubo mata. Nan Dr. Sadiya ta san kwai matsala tsakanin waɗannan ma'auratan duk da ta ga irin yadda kowannensu ya damu da ɗan uwansu. "Me yasa ba kya son mama ta san kuna waya da mijinki?" "Saboda ta tsane ni, tana ƙoƙarin raba ni da bebi na. Kuma saboda haka ne ya Salis yake cikin wannan halin da yake ciki yanzu." Nan ta kwashe duk yadda suka yi ta faɗa wa Dr. Sadiya tana kuka tana ba ta labari. Dr. Sadiya ta yi matuƙar tausaya musu, don haka ta ɗauki alƙawarin taimaka musu a zuciyarta. Amma a fili rarrashin Nihal ta yi tare da cewa, "Ki yi haƙuri kin ji, insha Allahu komai zai yi daidai. Kuma mama da kanta za ta zo gurin ki roƙon ki ki koma gidan Salis, Allah ya sa mu dace." "Amin," Nihal ta faɗa, "yanzu gaskiya mama tana nan, amma kamar yadda kike so zan shiga ɗakin a zuwan duba yanayin jikinsa na zoyi. Na ɗan yi masa tambayoyi, idan ya yi magana hakan zai saka ki farin ciki ko?" "Eh doctor, na gode, na gode sosai." Dr. Sadiya ta ce, "Kar ki damu." Sannan ta nufi ɗakin da aka kwantar da Salis ɗin, bata kashe kiran ba, amma ta cire ta daga kunnenta. Bata ƙara cewa komai ba, ita ma Nihal ɗin bata ce komai ba, kawai dai ta riƙe wayar sosai a kunnenta. Da sallama Dr. Sadiya ta shiga ɗakin, mama da Salis wanda ke kwance a kan gado yana hutawa gaba ɗaya kewar Nihal ta hana shi sukuni suka amsa mata sallama. "Mama, barka da huta yawa." Dr. Sadiya ta nufi gurin Salis tare da cewa, "Sannu Salis, ya jikin?" "Dakta, jiki alhamdulillah." Karab idanuwansa suka sauka a kan sikirin ɗin wayar, nambar bebinsa ya gani. Wani irin farin ciki ya kama shi. Ya kalli mama tare da cewa, "Mama, ina son cin tuwo miyar busasshiyar kuɓewa. Wayyo, yanzu kuma Nafisa ta tafi gida, amma bari na je da kaina na yi na kawo maka." Murmushi Salis ya yi tare da cewa, "To mama, na gode." Fita mama ta yi daga asibitin tawa a daidaita suka nufi gidanta. Salis kuwa mama na fita ya yi saurin karɓar wayar yana cewa, "Na gode sosai doctor." "Ba komai bebin bebi, sai a sha soyayya lafiya." Ta faɗa tana dariya sannan ta fita daga ɗaki. "Bebi na, ashe dai zan ji muryar ka yau?" Murmushi Salis ya ce, "Eh mana bebin bebi. Ina cikin tsananin kewar, sai kuma gashi na samu kewar taki ta ɗan ragu, don kuwa waya ba zai hana ni daina kewarki ba. Baby na, I really miss you badly. Yaushe za ki zo ki duba bebin naki? Yau sati na ɗaya a asibiti amma a ce baby na bata zo ba. Ka yi haƙuri, ina tsoron mama ne shi yasa, amma ina son na zo gurinka. Kuma ni ma na yi kewarka sosai." Salis ya ce, "Oh, saboda mama ne shine ba za ki zo duba bebin naki ba? Ai shi kenan." Ya yi maganar tare da kashe wayar. Nihal ta kira wayar kusan sau 10 amma Salis bai ɗaga ba, hankalinta ya yi matuƙar tashi ta rasa inda za ta tsoma ranta. Kuka ta zauna tana yi, "Haba bebin bebi, me yasa za ka min haka? Kai ma ka san ina tsananin son na zo na ganka." Ji ta yi an dafa ta da sauri ta juya tana kallon wace ta dafa ta. Khadijatullahi tana binta da kallon tausayi. Zama ta yi kusa da ita tare da cewa, "Sista, na san dole ki ji ranki babu daɗi, amma duk na san mama ba ta son ki tare da Salis. Ya kamata ki je ki duba yadda jikinsa yake, hakan zai saka shi cikin farin ciki." "To ta ya zan je na duba shi sista? Ko Ko so kike na je a wulaƙanta ni? Murmushi Khadijatullahi ta yi sannan ta ce, menene amfanin niƙab? Wani irin farin ciki ne ya kama Nihal ta ce, sista, na ji matuƙar farin ciki da wannan shawarar, amma ya kamata ki bari sai gobe. Sai ki saka hijab har ƙasa, ki saka niƙab, babu mai gane ki. To shikenan, Allah ya kai mu goben antina. Dariya Khadijatullahi ta yi sannan ta ce, amin, amma dai ki ce min sista, zan fi son haka. To shikenan sista. Haka dai suka tashi suka fito zuwa falo inda Amatullahi da Shahida suke zama, suka yi suka shiga hirarsu ta duniya. Ɓangaren Inna Lare da Lado, Lado ya gama ɗagawa Inna Lare hankali. Gashi ko da ta je domin ta kirawo Malam Shu'aibu ya ta ji bai turo kuɗin ba har yanzu, amma kiran duniya ta yi masa yaƙi ɗagawa. ‘Yar yaloluwar katifar ɗakinta ta kira wata dillaliya ta siye ta a 5,000. Haka dai ta samu ta lallaɓa Ladan ta ba shi ₦5,000 ɗin bayan sun yi yarjejeniya akan cewa idan ta ɗauki adashinta wani satin za ta cika masa kuɗinsa. Ya ce mata ya yarda sannan ya karɓa, amma duk da haka kullum sai ya yi mata masifa, haka dai take toshe kunnuwanta. Inna Lare ta ci gaba da ƙoƙarin ƙullawa Amatullahi makirci saboda tana zargin cewa da hannunta wajen ƙin turo kuɗin da Malam Shu'aibu ya yi. Saboda mai kiran wayar ya faɗa mata cewa Amatullahi ta zo gurinsa ta kira waya amma ba ta yi magana a gabansa ba, sai da ta matsa nesa da shi. Ai kuwa Inna Lare ƙara jin tsanar Amatullahi ta ji za ta iya yin komai don ta ga ta wulaƙanta. Gashi abin takaicin Lado yanzu baya sauraron ta, ya ce idan ta ga ya fara sauraron ta to ta biya shi ragowar kuɗinsa, sannan sai su koma kamar da. Zaune take a cikin ɗakin ta, wata doguwar riga ce a jikinta pink mai ratsin bulu a jiki, ta ɗaura mayafin rigar a kanta. Hannunta riƙe da littafin Hausa tana karantawa. Hankalinta kwance, fuske littafin da aka yi ne yasa ta juya bayanta da sauri. Alhaji Mansur ne fuskarsa ɗauke da murmushi. Wato mijinki ma ya dawo baki sani ba, kina karatu ko? Sun koyar da kanta tai tana wasa da yatsun hannunta tana cewa, ka yi haƙuri wallahi ban san ka shigo ba, kuma ban fara karatun ba ma har sai da na ga lokacin dawowarka yayi baka dawo ba. Miƙa mata littafin yayi yana cewa, to na haƙura, kuma yau aiki ne yayi min yawa shi yasa ban dawo da wuri ba. Na gaji sosai. Sannu ta shiga jera masa, zama ya a kujerar da ta tashi sannan ya kamo hannunta ya jawo ta jikinsa yana wasa da ita cikin wani irin salo. Bugun ƙofar da ake yi ne kamar za a karya ta ya sa su dawowa daga duniyar soyayya da suka lola. Anti Murja ce ta tashi ta nufi ƙofar sannan ta buɗe. Hajiya Asiya ce. Tana ganin an buɗe ƙofar ta bangaje Anti Murja sannan ta nufi gurin Alhaji Mansur gadan-gadan. Mansur ta kira sunansa da ƙarfi kai ka ce uwarsa ce ita. Wani irin mugun kallo ya watsa mata bai ce mata komai ba ya kawar da kansa gefe. Ina faɗa maka da kakkausar murya ka saki wannan karuwar yarinya tun kafin na yi maka rashin mutuncin da ba za ka iya da shi ba. To sannu uwata Asiya, ban taɓa tunanin ke dabba ba ce sai yau na ƙara tabbatarwa. Ko ba rashin mutunci ba, bismillah kar ki fasa yi min. Kuma ina sake faɗa miki idan kika sake fusata ni to za ki koma inda kika fito, shashasha mai shashashar zuciya, jahilar banza, jahilar wofi. Wasu irin hawaye ne suka zubo mata, lalle ma wato har Mansur ya isa ya gaya mata haka. Ai kuwa sai ta tabbatar ya biya abin da ya yi mata, haka ta fita daga ɗakin fu kamar wata kububuwa. Tashi ya yi ya nufi ƙofar ya saka mata mukulli sannan ya kalli Anti Murja wadda take tsaye kamar an dasa ta, ta kasa ko motsawa. Hannunta ya kama suka nufi kan gadon domin kuwa yana buƙatar ya ji ta a jikinsa a halin yanzu. Anti Murja ta ba shi haɗin kai domin kuwa ba ta da wani buri irin ta ga ta faranta wa mijinta. Haka suka tsunduma duniyar soyayya. Hajiya Asiya kuwa tunda ta fita ta shiga ɗakinta ta kasa tsaye ta kasa zaune. Hankalinta duk a tashe, gashi har wata rama ta yi saboda tashin hankalin da take ciki. Ya zama dole na nemi mafita don kuwa wannan gidan da kuma duk kadarorin Alhaji Mansur nawa ne ni da yarana. Wayarta ta ɗauka ta shiga kiran ƙawarta Hajiya Suhaima, amma a kashe take, wani irin mugun tsaki ta ja. Sannan ta zauna ta tura mata tes kamar haka: shegiya sai a yi ta kiran wayarki a kashe. To idan kin kunna wayarki ina son yin magana da ke domin akwai matsala. Kuma wannan tsohon najadin ba zai bari in fito yanzu ba. Tana gama rubuta saƙon ta tura mata tare da kishin kiɗa, zuciyarta na yi mata zafi, bacci ɓarawo ne ya yi awon gaba da ita. Ɓangaren Talatu, tun ranar da Talatu ta ji cewar Salis yana asibiti hankalinta a tashe yake. Amma tun da ta ji cewar wai saboda mama ta je gidansu akan ya saki Nihal shine ya faɗi aka kai shi asibiti, ta ji wani irin kishi tare da jin haushin Salis ɗin.
Gaba ɗaya tashin hankalin da take ciki game da rashin lafiyarsa ta neme shi ta rasa, kuma ta shiga ƙulla sabon makirci, domin kuwa ta rantse ba za ta bar su su ƙara kasancewa a matsayin ma'aurata ba, kuma sai ta saka wa Salis ɗin tsanar Nihal a cikin zuciyarsa. Haka dai kullum cikin saƙa makirci take, domin kuwa idanuwanta duk sun rufe, hatta Salis ji take kamar ta kashe shi kowa ma ya huta. Bangaren Nihal, kamar yadda suka tsara ita da Khadijatullahi, haka kuwa aka yi washe gari wajen ƙarfe 4 na yamma. Nihal ta tashi ta shirya cikin wata farar atamfa da purple, sai sheƙi take, ta saka hijabinta har ƙasa. Ta ɗaura niƙaf, ta feshe jikinta da turarurruka kala-kala masu ƙamshi. Sannan ta ce wa Hajiya Mama gidan mami za ta je, tunda ta dawo gida ba ta je ta ga maminta ba. Hajiya Mama ta ce mata to sai kin dawo, saboda ta san idan ta faɗa mata gaskiyar inda za ta je za ta hana ta zuwa, shi yasa ta ce mata hakan. Ta fita kai tsaye asibitin da aka kwantar da Salis ta nufa. Dr. Sadiya ta kira a waya, ta zo ta nuna mata ɗakin da Salis ɗin yake. Ta yi mata godiya, sannan ta shiga ɗakin da sallama a bakinta. Da sauri Salis ya miƙe jin muryar bebinsa, domin kuwa ko daga bacci ya tashi zai iya gane muryar Nihal. Zama yana sakin murmushi, tsugunnawa ta yi ta gaishe da mama har ƙasa. Mama ta amsa tana murmushi, sannan Nihal take tambayar ta ya jikin mama, ta ce da sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi, Nihal ta faɗa tare da zama kusa da mama wacce take zaune a kan ƙatuwar tabarma. Amin, maganar mama ta dawo da Nihal daga kallon Salis ɗin da ta shagala tana yi. Babu damar ta matsa kusa da shi, amma hakan ma ta ji matuƙar daɗi da ya kasance ga tanan tana kallon bebinta. Mintuna 20 Nihal ta yi, sannan ta tashi ta yi wa mama sallama ta nufi gurin Dr. Sadiya. Nihal tana fita mama ta kalli Salis tana cewa wannan yarinya tana da hankali. Gashi ban san wace ba. Ni ma kan ban san ta ba mama. Salis ya faɗa tare da komawa ya kwanta yana jin babu daɗi a zuciyarsa, saboda bai samu ya keɓe da bebinsa ba. Nihal kuwa tana zuwa gurin Dr. Sadiya ta bata wata takarda ta ce ta baiwa Salis ɗin. Sannan ta yi mata godiya ta nufi gida zuciyarta fal da farin ciki. Bayan wata ɗaya cikin Khadijatullahi ya kai lokacin haihuwa ko yau ko gobe. Hajiya Mama ta daina barinta ta fita ko ina. Allah ya taimaka lokacin an ba da hutun makaranta na first semester, wato hutun farkon zango. Kullum tana jikin Hajiya Mama, Aliyu kuwa ɓangarensa kullum sai ya zo gidan Hajiya Mama. Yanzu kuwa da ya ga cikin Khadijatullahi ya kai lokacin haihuwarsa, ya tattaro kayansa ya dawo gidan Hajiya Mama, domin kuwa a cewarsa Khadijatullahi tana buƙatar kulawarsa shi ma, ba iya kulawar su Hajiya Mama take buƙata ba. Wani irin tausayinta yake ji kuma bai san me yasa ba. Duk sanda ya kalli Khadijatullahi sai ya ji wani abu cikin zuciyarsa. Ɓangaren gidan su Hajiya Mama a yau ranar Talata, tun da asuba Khadijatullahi ta fara jin wani irin sauyi a tare da ita. Amma ta daure ba tare da ta faɗa wa kowa ba. Gashi Hajiya Mama da su Nihal sun fita gidan Kawu Bala, matarsa ta haihu kuma baya garin. Gidan ya rage daga ita sai Amatullahi sai kuma Aliyu, don shi kam ƙin bin su yayi, domin kuwa yana tsoron ya fita Khadijatullahi ta tashi naƙuda baya kusa da ita. Wajen ƙarfe 8 na safe Khadijatullahi ta fito daga ɗakin ta ɗauki buta don tana son ta kama ruwa. Toilet ta nufa tana tafiya a hankali, tana yi tana cije baki. A daidai ƙofar shiga toilet ɗin ta sake butar ta da ƙwala ƙara. A firgice Aliyu ya fito daga ɗakinsa ya ƙarasa kusa da ita tare da tambayar ta menene. Ciki na, ka taimaka min. Amatullahi ce ta fito daga ɗakin da gudu har tana zabga tuntuɓe. Kama Khadijatullahi ta yi tana cewa besti haihuwar ce? Aliyu ya ce Amatullahi ɗauko mata hijab ko mayafi mu tafi asibiti. Yana gama faɗar hakan ya shige ɗakinsa ya ɗauko makullin mota, daman sanye yake da jallabiya fara ce sol, kallo ɗaya za ka yi mata ka san tsadaddiya ce sosai. Yana fitowa ya tarar da Amatullahi har ta ɗauko mata mayafin. Amatullahi ba za ta iya kama ta ba, don haka Aliyu ya rungumo ta suka fita har waje inda motarsa take. A bayan mota ya saka ta sannan ya shiga mazaunin direba. Amatullahi ta shiga bayan sannan ta rufe ƙofar motar. Aliyu ya ja motar da ƙarfi sai asibitin abbansu, Mansur Special Hospital. Amatullahi ta dinga raya abubuwa da yawa a ranta, tana ji dama a ce Aliyu shine mijin bestinta. Domin kuwa ta yaba da hankalin shi, san ba shi da hali irin na wannan shashashan ɗan uwan nasa wanda bai san ciwon kansa ba. Sun isa asibitin sai ga wasu nurses da gadon ɗaukar marasa lafiya, don tun a hanya Aliyu ya kira waya akan suna nan zuwa asibitin. Tare da nurses ɗin aka fito da Khadijatullahi wacce duk ta gama fita daga hayyacinta. Haka aka ɗora ta akan gadon suka nufi labor room da Khadijatullahi.
Aliyu ya so ya shiga amma babu dama saboda shi ba likita ba ne. Shi soja ne, Jabir kuma injiniya. Haka suka yi ta yawo a filin gurin. Amatullahi kuka take tana faɗin, "Don Allah bestie, kar ki mutu, ina son ki sosai." Zama ta yi akan wata kujera tana ci gaba da kukanta. Aliyu ma ji yake kamar ya yi kukan, amma wannan lokacin ba lokacin kuka ba ne. Don haka ya shiga yi mata addu'ar Allah ya sauke ta lafiya. Sun ɗauki kusan awa ɗaya a haka babu wani likita da ya fito, hankalinsu ya tashi. Ji suka yi ana ƙoƙarin buɗe ƙofar labor room ɗin, da sauri suka nufi gurin ƙofar. Wata nurse ce ta fito riƙe da jariri a hannunta, fuskar ta ɗauke da murmushi. "Nurse, ya jikin Dija?" Aliyu ya tambaye ta a gaggauce. "Ta haihu lafiya, an samu ɗa namiji, ga yaron ma." Ta yi magana tare da miƙa masa yaron, karɓar yaron ya yi tare da ƙura masa ido kamar su ɗaya sak da Jabir, kamar an tsaga kara. Amatullahi kuwa cikin farin ciki mara iyaka ta ce, "Alhamdulillahi, nurse, yanzu za mu iya ganin ta?" "E, za ku iya." Nurse ɗin ta yi maganar tana ƙoƙarin barin gurin. Aliyu ya kira ta ta dawo. Aljihunsa ya saka hannu ya ɗauko kuɗi ₦50,000 ya bata. Ta yi masa godiya sannan ta koma gurin aikinta. Shiga ɗakin suka yi, Khadijatullahi suka tare ita kaɗai tana kwance a kan gadon ɗakin tana hawaye, kwata-kwata ba ta ƙaunar yaron. Tunda ta samu ta haife shi ta ji zuciyarsa ta yi mata haske domin kuwa ta rabu da ƙaya. Zama suka yi akan kujerun da ke ɗakin na roba, sai a lokacin Aliyu ya tuna su Hajiya Mama ba su san Khadijatullahi ta haihu ba. Wayarsa ya ɗauko a aljihunsa sannan ya shiga kiran layin Nihal, tana ɗagawa ya faɗa mata Khadijatullahi ta haihu. Ihun murna tare da godewa Allah ta shiga yi sannan ta kashe wayar ta faɗa wa su Hajiya Mama. Ai kuwa babu shiri suka fito daga gidan Kawu Bala suka nufi asibitin. A hanya Shahida ta kirawo Anti Murja take faɗa mata da yake Abba yana gida, don haka suka shirya suka nufi asibitin. A harabar asibitin suka tarar da a daidaita ya ɗauko su Hajiya Mama suka ƙarasa gurin da suke bayan sun yi fakin ɗin motarsu. Tsugunnawa har ƙasa Abba da Anti Murja suka yi suna kwasar gaisuwa gurin Hajiya Mama. Ta amsa musu cikin sakin fuska sannan suka nufi ɗakin da Khadijatullahi take. Duk inda suka wuce sai ma'aikatan gurin da likitoci su tsugunna suna kwasar gaisuwa. Suna isa Amatullahi ta nufi gurin da Shahida da Nihal suke. "Kun kira Besti kuwa?" "A'a, yanzu zan kira ta." Shahida ta yi maganar tare da ɗauko wayarta. Hafsa ta kira take faɗa mata Khadijatullahi ta haihu. Babu shiri ta fito da Ado direba ya nufi da ita asibitin, da yake asibitin ba wani ɓoyayye ba ne. A cikin awa 1 da minti 30 asibitin ya cika da ƙam da jama'a. Jabir Tima da mahaifiyarsa Asiya kuwa ba su san abin da ke faruwa ba. Kuma babu wanda ya yi gangancin sanar da su domin a cewar su ba yanzu ya kamata su san komai ba. Akwai abin da Hajiya Mama da kuma Alhaji Mansur suke shiryawa wanda babu wanda suka sanar, sun bar shi a cikin zuciyarsu. To masu sauraro, za mu tsaya a nan a cikin wannan littafin naku mai suna Daren Aurena, wanda 'yar mutanen Zazzau ta wallafa. Auwal Asa ni nake karanta muku, da wannan nake cewa mu haɗu a wani jikon.